Kamar yadda kuka gani, yau rana ce mu a wurinmu babba. Mun ƙaddamar da ƙungiya ta Najeriya mai kula da dukkan harkar da ta shafi noma da sarrafawa da sayarwa da fitar da shi daga ƙasar na tattasai da abin da ya shafi danginsa, saboda mahimmancin da tattasai yake da shi. Idan ka je ƙasashen da suke da alƙaluman lissafi na bayanan darajar tattasai, za ka ga cewa wai mu nan abu ɗaya kawai muke da tattasai, shine abinci. Amma a ƙasashe da suka ci gaba, tattasai dukiya ce da ita ake yin abinci, da ita ake yin magunguna, hatta kayan yaƙi ana zuba tattasai a cikinsa ko kuma sinadarinsa a cikin waɗannan da kuma wasu abubuwa daban-daban. Sannan yadda ka san saniya nagge daɗi goma, komai na jikin saniya dukiya ce, haka komai na jikin tattasai, hatta yayin da ke fitowa daga cikinsa da abin da za a sarrafa a fitar da shi, duk dukiya ce. Shi yasa muke da a wannan ma'aikata tamu ta ma'aikatar masana'antu da ciniki da kuma zuba hannun jari, muka jajirce duk wani abu da ake fitar da shi ko ake kira commodities na amfanin gona ko wani abin shuka, muna da ƙungiyarsa ta ƙasa. Amfanin wannan ƙungiya shine maimakon mutane su rinka dukufa wai kawai ranar faɗaɗa noma, wannan dole ne a faɗaɗa noma. To amma yayin da Allah ya baka dama ka faɗaɗa sarrafa amfanin gona, sai ka fi samun riba da cin nasara akan tattalin arziki fiye da a ce ka faɗaɗa noman ma. Yanzu misali, idan mutum ya samu kuɗi ya je ya goye noma, ya taimaka wa samun kayan abinci, amma kuma a wannan yanayin da yake, 'yan kuɗin da ya shigo da shi ya hargitsa lissafin talakawa manoma a ƙauyuka, saboda zai fi su hannun jari na yin noma. Amma idan a ce misali ya ɗauki wannan kuɗin ya sarrafa shi, tattasan nan ya mai da shi wani abu daban, ko ya busar da shi, ko ya ƙame shi, ko ma ya tsaye da shi a yadda yake, amma aka fitar da shi da darajarsa ƙasashen waje, ana samun daloli da kuɗaɗen ƙasar waje, to sai ka ga an buɗe sama daga ƙasan ma manoma za su ci gaba da haɓaka. Saboda haka zai zama ya ƙara bunƙasa tattalin arziki, ya ƙara bunƙasa noma, ya kuma ƙara bunƙasa zaman lafiya, domin mutanen ƙauye in suka samu noma, suka samu abinci, suka samu wadata, to nan ma zai ƙara a taimakawa zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali.
To me ita gwamnati ke yi don cimma wannan manufa?
Ai gwamnati yanzu mun duƙufa wajen dukkan wani abu da yake ƙara tattalin arziki ta harkar masana'antu, muna ƙara bunƙasa shi, ta harkar cinikayya muna ƙara bunƙasa shi. Sannan muna kira ga muna tattali ko raino na ƙungiyoyi da za su ƙara abin da muke kira value addition, wato ƙara inganta al'amuran kayan noman. Maimakon kawai a zo a ɗauki tattasai a fita da shi, a'a, so muke sai an sarrafa shi ya zama wani abu daban wanda za a iya fitar da shi duniya ta amfana da shi, wannan ya kawo tattalin arziki. Kuma lokacin da na zo wannan ma'aikata, muna da abubuwa irin wannan sun kai 44, amma ina gaya maka a cikin wata 8 ɗin nan mun ƙara adadin irin wayannan abubuwa da ake sarrafawa sun kai 160. Da wuya sati ya wuce a nan ma'aikatar ba mu kafa sabuwar ƙungiya ba: ƙungiyar tumatir, ƙungiyar tattasai, ƙungiyar rama. Rama nan da kake gani dukiya ce da a jikinta ake samun rama ta ci, a jikinta ake samun buhu, baƙin buhun nan da ake yi irin na da, wanda a duk duniya yanzu an ɗauke shi da muhimmanci. So za ka nan gaba duk sati in kuka zo wurin nan za ku tarar mun ƙaddamar da sabuwar ƙungiya, kuma ba ma sakin su. Mun musu ƙungiya, uwar ƙungiya wacce ake kira umbrella organization, wadda muke kira FACAN, Federation of Agricultural and Commodities Association of Nigeria, FACAN. Su kuma abin da suke shine suna ƙara inganta aikin ƙananan ƙungiyoyin. Sannan muna tallafa musu yadda za su samu wato kuɗaɗen sarrafa ayyukansu, da kuma mu buɗe musu hanya, mu koya musu dabaru na fitar da kaya daga Najeriya, da kuma yadda za a sa shi a tsari na wato packaging.
Maimakon a ɗauko abin da idan ka zo ka ɗaura tattasan a ciki zai lotse, sai a sa shi a abin da idan aka fitar da shi, ko da zai shekara ana yawo da shi, za a tarar da shi da lafiyarsa.
Akwai mizanin da kuka ɗiba da tattasan nan musamman zuwa ko nahiyar Turai ko Amurka ko yankin Asia?
Ai shi ne ka ji na bawa shi sabon shugaban sammaci, na ce da shi lallai nan da shekara ɗaya ya zamana cewa yadda suka zo suka nuna mana ɗanyen tattasai da busasshe da kuma abin da aka sarrafa wajen kashi biyu uku, zuwa baɗi ba ma son biyu ko uku. Aƙalla su zo mana da sarrafa abin da aka sarrafa kashi 10 ko fiye, su zo mana da kuma kyakkyawan kundi na tsarin aiki wanda nan da shekara 10 ya ake so Najeriya ta kasance. Tattasan Najeriya sai an buga waya, sai an zo ka je Turai, ka je kasuwa, ana kiranka a ce ka zo ga tattasai ɗan Najeriya. Yadda a Hausa muke ji da ana talla ana cewa tattasai ɗan Damaso, ana ziga shi. To so muke duk inda aka je aka ce wannan tattasan ɗan Najeriya ne, sai an ga kuɗinsa ya fi daraja a kasuwar duniya akan tattasai ɗan wata ƙasa. Kuma akwai dabarun da ake yi. Tattasan suna ya tara. Akwai gwaji da muke mu gane ƙarfin ƙanshinsa da ƙarfin yajinsa da ƙarfin da yawan tsokar da take cikinsa. To duk waɗannan bincike idan aka yi, sai a rinka gano wanne ne daga ciki za a rinka bunƙasawa. Yanzu akwai satin da ya shige an kawo min katan guda, katan biyu na attarugu daga Export Promotion Council. Idan ka ga akwatin da aka yi masa, yadda ka san crate ɗin lemon kwalba irin na Coca-Cola na roba, haka aka jejjera su, sannan aka lulluɓe shi da leda, aka sa shi a jirgi sai ƙasashen waje. To irin wannan idan ka ajiye shi sai ya maka sati guda, sati 2, kalarsa ma bata canja ba. Saboda me? Na ɗaya, ba a ma sa masa chemicals ba. An yi shi ne da taki organic na ɗabi'a, na gargajiya. Sannan an kiyaye wajen tsinkarsa. Akwai lokacin da in ka tsinke shi ko kuma aka tsinke shi aka ajiye shi a ƙasa zai lalace. Akwai yadda ake ɗibarsa a jera shi, a zuba shi a cikin robobi yadda ko ƙwarzane ba za ka gan shi ba. In ma ka kalla daga nesa za ka zaci na roba ne saboda tsananin kyansa. Sannan akwai yadda ake yi masa, ƙanshinsa ma sai ya fita daban. Ko kai kai miya da shi a gidanka za ka ji daban. To irinsa muke so a wayi gari ba wanda zai tattasai na duniya sai irin namu na Najeriya, a ce wannan ɗan Najeriya ne, ka sayi irin wannan ya fi kyau.
Amma tattasan nan da dama manoma kuke da shi da zai nuna musu cewa zai ba su horo ko tallafi na su fahimci cewa yanzu su ma fa ɓangaren su kakarsu tana iya yanke saƙa?
Wannan ƙungiyar da ka ga mun kafa ba za mu bar ta haka ba. Ita ce za ta je ta yi wannan aikin, kuma za ta yi aiki ne na gangami tare da mu, ma'aikatar masana'antu da kuma ma'aikatar bunƙasa tattalin noma da kiwo, wato Ministry of Agriculture, da duk wani wanda yake da hannu a shige da ficen kayan noma. To idan aka yi haka, za mu canja tsarin tunanin jama'a. Wani yanzu so yake kawai ya noma, kawai ya je ya sayar, ya zuba a buhu, buhun nan kashe tattasai yake. Amma aka zuba shi a packaging da ya kamata, to zai iya kaiwa watanni, ka kai shi Lagos, ka kai shi Ingila, lafiyarsa lau, bai riɓe ba, bai lalace ba. Duk rashin sanin yadda za a sarrafa shi ne. Komai kyan noman da ka yi zai iya lalacewa daga sanda ka fara tsinkarsa. To shine muke so mu koya musu. Ni ma na gode.